Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a littafin Hubban Shadidan wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta a kashi na 6, yanzu kuma za mu ɗora a kashi na 7. Sai ni Muhammad Sani Steven Dawakin Kudu nake karanto muku da abokin aiki na Usama Ibrahim Tijjani. Bayan shekaru 3 babu abin da yake iya gani sai manyan idanuwanta, fuskar ta take da niƙaf. A kullum ba shi da burin da ya wuce yaye wannan baƙin abin, babu abin da ya fi tayar masa da hankali fiye da san abin da bai sani ba. Abin da kuma ke ɗaga masa hankali, idanun nata na yawan zub da ƙwalla. A duk lokacin da ya ganta idanun nata suna nuna cewa tana cikin matsanancin damuwa. Laɓewa ya akan hanyar wucewarta. Kusan mintuna 3 yana gurin, daga can ya hango ta tana tahowa. Tafiyar ta a nutse, ya ji gabansa ya yi wani irin harbawa. Duk lokacin da ya ganta takan yi masa kwarjini. Dab da za ta wuce, shi ya yi saurin fitowa daga maɓoyarsa. Sai gashi a gabanta cikin zafin nama ya kai hannu zai yaye niƙafin nata. Ta ware dukkan idanuwanta a fuskarsa cikin kaɗa masa kai lokaci guda ta juya masa baya. Cikin wata iriyar sassanyen murya ta soma magana. Tun yanzu, me yasa kake gaggawa ne? Ba za ka taɓa gani na ba sai ka biya sadaki. Da sauri ta yi ƙoƙarin barin gurin. Ya yi sauri kai hannunta ya fincike niƙafin, hijabanta ya sauka a kan kafaɗarta. Wani irin cikakken gashi ya gani har gadon baya yana ƙoƙarin zagayowa gabanta. Pat! Ta ɓace sama, ta yi ƙasa, ta yi yayi. Allah ne masani. Ta ɓace masa da gani. Zumbure miƙe zaune gaba ɗaya gama jiƙewa da gumi, duk kuwa da mukumukun sanyin da ake yi. Ya duba agogon da ke manne a jikin bango, ƙarfe 3:30 na dare. Miƙewa ya dinga zariya, ƙarshe ya je ya ɗaura alwalai dinga jera salloli. Bayan ya idar, ya ɗaga hannu, ya Allah ka jarrabe da soyayya mai tsanani. Ubangiji na roƙe ka, in har wannan baiwa taka ba za ta zama wa mallakina ba, ka mini ko na ji sauƙi da. Ƙaƙaf, addu'arsa a kanta ne, ba komai yake ji a rayuwarsa ba. Haka ya koma bacci, bai koma bacci ba sai da ya sallar asbahi, sannan bacci mai ƙarfi ya ƙara ɗaukarsa. Hakan ma mafarkinsa ya sake yi. San bai yi bacci mai daɗi ba. Zo nake a harabar gidan inda aka ware domin hutawa. ‘Yan rumfa ce gwanin ban sha'awa, gurin shirye yake da irin ƙananan kujerun nan na alfarma. Ko ina na gurin furanni ne masu launi iri-iri. Wani irin sassanyen iska ne yake kaɗawa, furanni na faman reto. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar yana cikin matsanancin damuwa. Da ana cire zuciya da ya je an cire masa, ƙila huta da izayar take yi masa. Ina zan ganki? Ya sauƙi ajiyar zuciya da dukkanin sassan jikinsa suka motsa. A hankali ya lumshe ido, hoton idanunta yake gani masu cike da ƙwalla. Sallama ya yi ta kai sau 6 firgit. Yayi ya cire kai ya dube shi. Da sauri ya miƙe cikin girmamawa, sanda fitowa abbana. Guri ya samu ya zauna. Yau Mubarak, barka da hutawa. Tunanin me kake yi haka? Shin akwai abin da zai iya ɗaga maka hankali a rayuwarka? Ka mance ka yi mini alkawarin ba za ka dinga ɓoye mini matsalarka ba? Da ƙyar ya lalubo murmushi, dole ya sauke ajiyar zuciya. Abba, ba ni da wata matsala, ban samu abokin hira ba ne shi ya sanya ka ganni na yi shiru. Ka san kuma dole ne in kana cikin irin wannan yanayi ba za ka rasa tunani ba. Haka ne to, yanzu zan katse maka tunanin, taso ka kai ni airport. Ya ce, to ranka ya daɗe. Muhammad Inuwa family shahararrun family ne kuma shahararrun mutane ne da suka yi fice cikin Najeriya da wajenta. Kowa ya san Muhammad Inuwa family suna da kuɗi, gasu da yawan zuri'a.
'Yan boko ne na gani na faɗa kuma na gani aka ni. Irinsu ya watsu a ko'ina, wasu daga cikinsu na rayuwa ne a ƙasashen waje, suna da farin jinin jama'a saboda akasarinsu na da ɗabi'u masu kyau, sai abin da ba a rasa ba. Yammacin zuri'arsu suna tattare ne a estate guda. Mafi shahara daga cikin wannan family shine Alhaji Usman, wanda shekarunsa ba su wuce 45 ba. Yana da mata mai suna Zainab, wadda Allah ya arzuta su da yara biyu, Maryam sai Mubarak wanda ya zamo auta. Tun daga kansa ba sake samun haihuwa ba. Dukkan su yadda suka tattara wa Mubarak bai sanya shi ya sangarce ba. Ya tashi cikin kyakkyawar tarbiyya. Dukkan karatunsa ya yi shi ne a America, ya karanci business. Yana gama digirinsa mahaifinsa ya gina masa katafaren kamfani. Abin da zai baka mamaki da Mubarak shine yadda ya taso babu mace a gabansa, babu ruwansa da shaye-shayen nan na zamani, yana da tsare gira. Su kansu family ɗinsa suna shakkarsa, ba a taɓa tsallake abin da ya ƙetare kowace irin doka ba, daga manyan har yara ba su tsallake dokarsa ba. Ba mutum ne mai takurawa ba, idanunsa ne kaɗai ke aiki da zarar kayi masa abin da ransa bai so ba. A idanunsa za ka gani magana ba ta dame shi ba. In yana zaune a guri ba za ka taɓa sanin yana gurin ba, har ku gama surutunku ba zai sanya baki ba sai in kun sako shi a ciki. Ya yi magana ɗaya zuwa biyu ya bar muku gurin, duk abin da kaga ya faɗa to kuka sako shi a ciki. Duk gidan ba za ka ga ya saki jiki da kowa ba sai mutum uku, abbansa da kakarsa, wadda ta haifi babansa, ita ma hakima ce a gidan, tana da kuɗi, tana da ƙarfin mulki, ba ta da wasa da jikoki. Haka iyayen gidan suna girmama ta, in ta tsara abu ba wanda ya isa ya ruguje. Rigimar ta kaɗai kan sa abin nan ya yiwu ko ba yiwu ba. Dole idan ta sa rigima dole a yi abin ko ana so ko ba a so. Rigimammiya ce ta bugawa a jarida. Tana matuƙar ƙaunar Mubarak, ba ta ɓoye yadda take son sa a ko'ina. Tana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka ɗaga wa Mubarak ƙafa a kan maganar aure. In an takura shi ita yake zuwa ya yi wa ‘'yar murya da abin da ya tsana, cewa take yi ba dole ne sai an yi masa aure ba. Ba ta yafe wa duk wanda ya ƙara takura masa a kan maganar aure ba. Ai shi aure lokaci ne, in Allah ya yi kamar yau ne za ka ga yayi. Ta ga waɗanda har su tsofe ba su yi aure ba, tun daga lokacin kowa ya ɗauke kansa a kan damuwarsa da ya yi aure. Sai mutum na uku wanda in suna tare da shi har dariyarsa za ka dinga ji shine Isham. Isham da Mubarak ‘ya'yan maza suke tsiraru, tsirarsu da Mubarak shekaru 4 ne, shi ne yasa suke tare. Wannan kenan. Kana kallon gidan kasan gida ne mai iko. Gidan Alhaji Abubakar tsaye a baranda bene cike da mamakin yadda Bafulatana wadda ke rayuwa a jeji ta dage tana koya wa 'yarsa karatun da sun fi sati 2 suna bita ya kasa zauna musu a ka. Babban suturum ɗinsa ya koma inda matarsa ke kwance a cikin kujera riƙe da remote a hannu tana canza tasha. Hajiya taso, taso ki ga ikon Allah. Me ke faruwa ciyaman? Ke dai taso na ce. Ta miƙe da ƙyar, kana ganin ta kaga irin malatan matan nan masu matuƙar son jiki. Shi yasa za ka ganta ta zama rusheshiya, da ƙyar take ɗaga ƙafafunta. Ita ma cika ta yi da mamaki. Tare suka gangaro ƙasa. ‘Yar fillon na ganin su ta durƙusa ta gaishe su. ‘Yar fillo, kina zuwa makaranta?
Kina zuwa makaranta ne? Ya tambaya yana murmushi. A'a, Aina ce ta koke koyar da mu. Aina? Ya maimaita sunan a cikin zuciyarsa. Ita ɗin makaranta ce da ita ne? A'a, a ƙofar gida take koya mana, babu makaranta a rigarmu. Ikon Allah, ina ce rigar taku? Ta ce rigar Malam Iro. Mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen kashi na 7 a littafin Hubban Shadidan wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. Sai ni Muhammad Sani Dawakin Kudu nake karanto muku labarin, sai abokin aiki na Usama Ibrahim Tijjani da ke sata mun na'ura. Za ku iya samun waɗannan labarai akan yanar gizo-gizo Arewa Nishaɗi. Sai an ku.